Tsakanin Sheikh Bala Lau da Ɗan Bello, kare mutunci sunna ce ta Manzo sallallahu alaihi wasallam. A duk lokacin da mutum ya kasance mai kima da mutunci a idon duniya, musamman ma ya kasance shugaba, lallai ne ya zama mai taka tsantsan da tsantseni wajen tafiyar da dukkan al'amuransa. Daga lokacin da mutum ya zama shugaba, duk abin da ya aikata mizani ne kuma babban abin misali ne ga mabiyansa da ma waɗanda ba mabiyansa ba. Idan ya aikata abin alkhairi, abin zai shafi dukkan mabiyansa, haka ma idan ya aikata akasin haka. Kenan ya zama wajibi shugaba ya zama mai ƙoƙarin aikata daidai, mai bin shari'a da ƙa'idojin zamantakewa. Haka kuma wajibi ne ya kare mutuncinsa a kowane hali da yanayi. Wannan shara hanya na gabatar da ita ne domin yin tsokaci game da abin da ya faru tsakanin ɗan jarida mai kwarmata bayanai Ɗan Bello da kuma shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau. A jiya Lahadi 1 ga watan Shawwal 1446, ranar Sallah, daidai da 30 ga Maris 2025 miladiya. An wayi gari da wani faifan bidiyo daga Ɗan Bello. Bidiyon yana ɗauke da manya-manyan zarge-zarge da suka shafi almundahana da zurmuke da kashe raba, kuma Ɗan Bello ya jingina su ƙarara ga Sheikh Bala Lau. Ya gabatar da hotuna da ƙididdigar kuɗaɗe game da zarge-zargen nasa. Bisa la'akari da kima da mutuncin Sheikh Bala, babu shakka waɗannan zarge-zarge sun nauyawa, kuma babu shakka suna iya taɓa kima da mutunci da darajar malam. Don haka ya zama wajibi malam ya ɗauki dukkan matakan da suka kamata domin kare martaba da mutuncinsa daga waɗannan munanan zarge-zarge. Bai kamata a yi shiru ko a bar al'amarin yana kara kaina tsakanin masoya da maƙiya malam ba. Tsarewa da kare mutunci babbar sunna ce abin koyi daga manzon Allah Sayyidi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A tarihi an taɓa samun wani lokaci, kamar yadda aka rawaito a wani hadisi, inda manzo ya kaɗaice da matarsa Nana Aisha radiyallahu anha a wajen masallaci da asuba suna tattaunawa. A lokacin akwai sauran ɗan duhu kaɗan, daga nesa ba za a iya tantance mutum ba sosai. Suna kan haka sai wasu sahabbai suka zo wucewa, suna ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka dukar da kai suka ƙara sauri suna wucewa. Ganin haka sai manzo ya ce masu, "Ku zo nan." Da suka zo wajensa sai ya ce masu, "Kun gani, matata ce Aisha." Kunya ta kama su, suka ce ba su nufin komai na zargi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi haka ne domin ya warware masu shakku kuma ya kare martaba da mutuncinsa. Idan da bai ɗauki wannan mataki ba, akwai yiwuwar shaiɗan ya riya masu wani zargi a zukatansu. Me ya kamata Sheikh Bala Lau ya yi akan wani al'amari? Kada ya bar al'amarin nan haka nan ba tare da ɗaukar matakan da suka dace ba, musamman ta la'akari da girman zarge-zargen da kuma wanda ya yi su. Ya kamata da kansa ya musanta zarge-zargen nan ta hanyar gabatar da hujjojin da za su kakkare hujjojin da Ɗan Bello ya kawo, ko kuma ya maka shi kotu domin tuhumar shi da ɓata masa suna. Amma idan malam ya yi shiru ya bar masoya suna gabatar da kariya ko zage-zage akan al'amarin, to don haka al'amarin nan ba zai mutu ba, kuma zargin zai ci gaba da wakana har inda Allah kaɗai ya sani. Kamar yadda masu hikima suka ce, yin shiru akan mai zargi kamar amincewa ne da shi. Muna roƙon Allah ya daidaita al'amarin nan, ya kare mutuncin shugabanninmu da malamanmu, ya ɗora su akan daidai, amin. Bashir Yahuza Malumfashi, editan mujallar Taskar Gizago Online.